To a matsayinka na mai gida, kana da 'ya'ya, kana da iyali, to Allah zai tambaye ka akan su. Ya ka tafiyar da rayuwarsu? To ballantana a ce shugabanci, shugabancin kuma ba na ƙaramar hukuma ba, ba na jiha ba, na ƙasa, ƙasan kuma babba kamar Najeriya. Har sai da sahabbai suka ce, ya Rasulullah, da ka yi shiru, wato da ya yi shiru haka ma mun gane faɗin ƙarya da shaida akan ƙarya babban laifi ne. Saboda haka aikin jarida. Alhamdulillahi, sunana Muhammad Usman Lere. To ni dai an haife ni a Lere, wato nan jihar ko in ce ƙaramar hukuma ta Tafawa Balewa Local Government, wato Bauchi State. Kuma zan ce an haife ni wato 8 September, 8 kenan ko ga watan 9, miladiyan aihuwan Annabi Isa ɗan Maryam, shekara 1977. Na yi primary school nan Lere, sannan kuma na yi Government Science Secondary School a nan Toro. Sannan bayan nan na zo nan Jos, na yi Higher Islam. Bayan na gama, na je College for Legal and Islamic Studies nan Misau. Bayan nan kuma na yi karatu nan University of Jos, na yi digiri na farko, na yi na biyu, kuma ina yanzu digiri na uku a nan Jami'an Nasarawa. Kuma ina da wato honorary doctorate degree da aka bani. Wannan abin da ya shafi sha'anin karatu kenan. To alhamdulillahi, aikin jarida mahangan addinin Musulunci abu ne wanda ke da asali. Kusan ma ka ce daga Musuluncin aka kwaikwayo ake aikin jarida ɗin. Dalili kuwa shine duk abubuwan nan da kaga muke yi na addini ɗin nan, ai ruwaito su ake yi. Wato ana ruwaito su ne, ana ba da labarinsu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kaza, Annabi ya ce kaza. Hatta Alƙur'ani an ruwaito ne daga wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma abin da ya shafi bincike, wannan yana da asali a Musulunci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aika ɗaya daga cikin sahabbansa, ina ganin Sa'ad bin Abi Waqas, nan Yaman, wato ya je ya yi bincike ya ga irin kawo, wato irin kayayyaki da ake kawowa garin Madina, kada a kawo wa musulmi kayan da zai cutar da su. To kaga bincike, a kawo labari yana da asali a addinin Musulunci. Wannan a taƙaice kenan. Eh, akwai. Wato tsarin addinin Musulunci shine idan mutum zai yi labari, to ya zo da labari na gaskiya. Kada ka faɗi labari bisa son rai. Duk abin da zai kawo fitina, ya kawo tashin hankali, to tsarin addinin Musulunci ba ka zuwa ka yaɗa wannan labari ɗin, sai ka ɓoye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya isa mutum laifi ya dinga wato bayyana komai da ya ji, ya ta faɗi, ya ta faɗan labari kawai, da ya ji labari ya faɗi. Wannan ya isa mutum ya zama mai laifi in yana yin wannan. Sannan kuma idan aka kawo maka labari a mahangan addinin Musulunci, kana tace labarin nan ne. Dan Alƙur'ani ya ce, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Wato ku nima haƙiƙanin labarin nan ya yake. Wato sai ku waye gari kuna nadama in ba ku yi bincike ba, ku watsa labari wanda yake ba na gaskiya ba, kuma daga nan sai a fara samun mai fitina. Ƙila ma tun daga nan duniya kaga ana ta shari'a, a je kotu, ana neman haƙƙi, ana neman diyya, kafin a je kuma gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk abin da za a yi, a duba, a yi bincike, kuma a tabbatar da labarin da za a faɗi labari ne na gaskiya. Sannan kuma su masu aikin jarida har yanzu yana da kyau su gane cewa wato idan kana musulmi, laifi na uku da ya fi girma a gaban Allah shine kai ƙarya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin sahabbansa sai ya ce, "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri thalatha?" Ashe ba zan ba ku labarin manya-manyan laifuffuka guda uku ba? Qalu bala ya Rasulallah. Suka ce, ka ba mu ya manzon Allah. Qala, annabi ya ce, al-ishraku billah. Mutum ya yi shirki da Allah shine babban laifi a wannan addini.
Uququl walidain, mutum ya saba wa iyaye. Wa kana muttaqiyan, yana shingide, fajalasa, sai ya zauna, faqala, sai ya ce ala kuji, wa qawlu zur, da faɗin ƙarya, wa shahadatu zur, da shaida akan ƙarya. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Bai gushe ba yana faɗin da faɗin ƙarya da shaida akan ƙarya har sai da sahabbai suka ce ya Rasulullah, da ka yi shiru, wato da ya yi shiru haka ma mun gane faɗin ƙarya da shaida akan ƙarya babban laifi ne. Saboda haka aikin jarida dole a kakkaɓe ƙarya, a kuma ingantar da labari, wato ya zama labari ne sahihi kafin a ba da shi, sannan kuma a tabbatar da labarin nan ba zai ɗaga hankalin mutane ba. Na'am. To alhamdulillahi, yana da kyau shugaba ya san nauyin da yake kan shi. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce dukkaninku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku akan abin da kuke kiwo. Ba ma shugabancin Najeriya ba, wato a matsayinka na mai gida, kana da 'ya'ya, kana da iyali, to Allah zai tambaye ka akan su, ya ka tafiyar da rayuwarsu. To ballantana a ce shugabanci, shugabancin kuma ba na ƙaramar hukuma ba, ba na jiha ba, na ƙasa, ƙasan kuma babba kamar Najeriya. Saboda haka ƙoƙarin da yake yi na ya ga ya yi adalci, to ya ƙara tsayawa bisa abin da yake daidai, ya dinga kuma tunanin Allah zai tambaye shi wannan mulki da ya yi ko da yake kai, wato a tabbatar da abin da yake daidai ne kuma a tausaya wa mutane. Wannan shine. Su kuma mutane su baiwa gwamnati uzuri yayin da suka ga gwamnati tana ƙoƙarinta, to kuma su ma su gane cewa gwamnati nan tana ƙoƙari, sannan kuma su mata addu'a. A mata addu'a Allah ya shigo cikin lamarinta ta tsayu daidai. Amma ba daidai ba ne kuma yadda wasu mu suke yi, su ɓata gwamnati, kowa ya hau kafafen watsa labarai yana cin mutuncin shugabanni, yana faɗan miyagun maganganu a kansu da sunan addini. Wannan ba karantarwan addini ba ne. Wannan ba shine abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu ba. Wannan kenan. To ni abin da na sani, wato Allah ya karantar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ni annabi bana iya tumɓukewa kaina bala'i, haka ya ce ka gaya wa mutane, haka ban je iya jawo kaina alkhairi sai abin da Allah ya so. To saboda haka mutane su koma zuwa ga Allah, su nema gafara a wajen ubangijinsu. Wato al'amari yana ga Allah ne gaba ɗaya. Yayin da mutane suka koma suka gyara zamantakewansu da ubangijinsu, suka gyara zamantakewansu da a tsakaninsu, 'yan kasuwa ne, ma'aikatan gwamnati ne, to wallahi za mu samu canji a wannan ƙasar. Amma in za a canza shugabanni 70, mu ba mu canza ba, to wallahi cikin kumcin nan da muke ciki mun dinga dawwama kenan, za mu ci gaba da zama ciki ba ranar karewa. Wato har sai mun yadda da cewa mu masu laifi ne, mu koma mu istighfari, mu tuba, mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu, mu gyara tsakaninmu, wato zamantakewarmu tsakaninmu. To idan muka yi wannan, sai Allah ya shiga cikin lamarinmu. Wannan shine abin da nake gani dai mafita, a koma zuwa ga Allah.